To, za mu so ka sake gabatar mana da cikakken suna da ƙungiya.
To, alhamdulillah, sunana Murtala Muhammad Garba, wanda aka fi sani da Murtala Garba, tsohon shugaban majalisar matasa na Najeriya gabaki ɗaya, that is National Youth Council of Nigeria, kuma presently ni ne nake jagorantar shugabancin dattijai matasa na Najeriya, na Northern Nigeria, that is arewacin Najeriya.
To, a kwanaki kaɗan da suka wuce ka fito ka yi bidiyo wanda ka ce ka janye daga zanga-zangan wanda kai ka fara ƙyanƙyasanta, ka ƙirƙire ta, ka ce ka janye. To, kwatsam kuma bayan wannan sanarwa sai aka ganka da ɗan shugaban ƙasa, wanda wannan ya sa mutane da dama suke ganin, ko a ce wasu suke cewa wannan bidiyo hoto ya tabbatar da an saye ka ne. Me gaskiyar lamari?
Ka san shi mutane, ko in ce ɗan adam, duk abin da kai kowa na da ra'ayinsa. Sai dai alhamdulillah, Allah ya san nufinmu kuma Allah ya san manufanmu. Mu dai muna kan bakanmu. Ba ma gani na da shi ɗan shugaban ƙasa kaɗai ake faɗi ba. Waɗansu suna ce suna rubuce-rubuce ana turo min wai a'a, lokacin da nake ABU Zaria a lokacin na ɗau ra'ayin Shi'a, wai ni ɗan Shi'a ne. Na ce a'a, ka ji wata kuma. Na ce lallai a sai to me ma zan faɗa. Na ɗaya dai Sheyi abokina ne tun lokacin campaign, ai da ni ɗan APC ne. Amma yanzu abin da yake gabanmu ai ya wuce batun fati ko ya wuce batun ƙabilanci ko batun addini. Hoto da na yi da shi, hoton ya juma. Ya juma. Akwai ranar da moto na ya samu matsala, za mu je Taraba, moto na ya samu matsala, sai na buga aka gaya mishi, shine na zo na gan shi. Kawai ya ba da abin da aka je aka gyara mana moton. So ba wannan ba ne, ta fi ƙarfin wannan. In dai batun ba shi da abin da zai ba mu mu yi wannan abun da muke, domin abun da su wanda muka fara da su sun fi su. Domin an mana alkawarin idan muka yi wannan abun ta tabbata za su min abun da zan iya zama gwamnan state namu. Shi wannan yaron zai iya bani abun da zan zama gwamnan state namu ne? Ko gwamnatin za ta iya bamu abun da ga ministocinta suna fama, ga mutane suna fama? So wannan faɗin mutane ne kawai.
In na fahimce ka, waɗanda suka so ka ci gaba da zanga-zangan nan wanda ka janye sun ma tayin na goro maƙudai masu yawa, amma ka kau da kai ka ce ka janye kenan?
Eh, mun kau da kanmu mun domin abin da yake gaban mu arewa ne. Kuma muna sake kira da ce sun ce kamar da aka fara a yi wannan abun duk ƙasa ne, za mu yadda. Amma ka je doka duba map na Najeriya, ka ga location ɗin, ka ga Kaduna, ka ga Plateau, ka ga Abuja, wai a zo a yi wannan abun a wannan wajen. Duk ƙarfinka a tsakiya ta karye ka karyu. Wa'innan waje ukun nan in ba su nan ko suka samu matsala ko suka samu wani miskila, ina arewan take? Ba inda za a yi a yi wannan abun ba yi rikici an kashe mutane ba. So mu abin da ba mu so kenan. Ba wai dai da mu mun ki kira ba ne ko abin da yake faruwa bai shafe mu ba, ya shafe mu. Uba da ya haife ni bai kai sati ba ko yau, I think bai kai ba yi sati ɗaya ba mako. Yayan babanmu Sarkin Cancanji aka kashe shi da ƙaninmu. So duk duniya, duk Najeriya ne hali da ake ciki. So mutane su bar wani siyasa, wani ƙabilanci, wani ɓangaranci na bakin kakanmu Malam Aminu Kano, tumasanci. Aka ce duk duniya ba mai tumasanci sai ɗan arewa. Shi ne shi garinsu, ɗan ƙauyensu kawai in ya fito daga ƙauyen ya samu data ya sa ina ta maganganu. Me suka sani akan abun? Wa suka taɓa sani? Daga ƙauyensu sun zo Abuja suna wani ƙauye, me suka sani ake planning akan wannan abun?
Amma yanzu mutane za su yi so su ji Ina aka kwana? Kai da ka faro tunanin zanga-zangan nan ka ce ka janye, amma kuma ka san cewa ta karɓu a ƙasa, anya wannan abun?
A ta karye ai batun zanga-zanga. Duk mai wannan zanga, akwai manya da suka kira ni jiya ai, yau ma akwai manya, akwai 'yan takarar shugaban ƙasa da suka kira ni. So na ɗaya dai gaskiya mu inda muka fito ba mu da tsoro.
Sun kira ka suna so a ci gaba ne ko kuma a janye?
A'a, sun buɗe min wuta, sun so su bani tsoro, sai suka ji kalamu na ba shi ba ne. Ni na yi almajiranci a Takum, sunan malamu Malam Ƙurungu, Ƙurungu mugun kifi. A falo da muke kwana ko zaure ana aje makara. In sanyi yayi sanyi makara muke kifawa mu kwanta. To wani tsoro da ka bamu? Kuma muna da gaskiyanmu. So abin bai bamu mamaki ba. Kuma ba masu wannan ɓacin fa 'yan arewa ne suke ɓacin nan. Mu ba mu ce mu mun ɗaga ƙafa ga irin hali da muke ciki a arewa ba. A'a, in da yi wannan abin ma ba wannan date ɗin ba. Kuma ina kira ga gwamnati, ina kira more especially governor Plateau. Wannan bawan Allah ƙoƙari da yake yi ana so a zo a destroying ƙasansa. Ina kira ga Uba Sani ko gwamnan Kaduna, ya kamata ya san irin zaman da zai yi. Kowane ne ya fito to ɓarawo ne. Wannan abin ba wani abin political party ba ne, ba komi za mu zo mu faɗa ba.
In na fahimce ka, bisa abu dalilan da ka ce su ya sa suka janye, a matsala ake so a kawo gaba ɗaya a shigar a zanga-zangan sai sa kai ka ja baya?
Eh, ba ni kaɗai na ja baya ba, dukanmu muka ja baya. Jiya wani tsohon soja ya kira ni ya ce, "Gamji, mun ji magananka. Da mu ma muna so a yi zanga-zangan nan, amma magananka gaskiya ne. Ya za a yi a ce za a yi zanga-zanga ba yi a Enugu ba, ba yi a Port Harcourt ba, ba yi a Imo ba, ba yi a Oyo ba, ba yi a Lagos ba, sai a ce mana wai za a yi ne a Abuja, za a yi a Jos, za a yi a Kaduna?" In kai ɗan hasali ne sai ka je ka zauna. Don kana cikin matsala kuma sai ka sake jefa kanka wani matsala don jahilci da tumasanci da son kai da zuciya. Duk manyan da suke ce a zo a yi, su zo su aje mana 'ya'yansu a gaba, ko kuma tun da dai duka dai suna gani ko don siyasa ne. Ai lokacin da Buhari da Onyogu da Maimala da shi Tinubu suka yi, sun zo na ai sun jagorance mu a gaba. Lokacin duka mu muna waje ɗaya da su Dino Melaye, duka muna tare. Ni da Dino ne muke gaba muke ja. Su suna gaba. Duk mai so a yi wannan abin, mai ce matasan Najeriya dolaye ne ba, ya zo ya tsaya da 'ya'yan shi da 'ya'yan shi da political party nasu sai a gansu. Lokacin duk abin da ya faru mun san partin da ta yi rally ranan, mun san jagoran ranan. Amma kawai ba ka ɗibo mu kawai kara zube, ba mu da aiki, talauci ya addabe mu, jahilci ya mamaye mu, ka zo ka ce wai za a yi. Duk gwamna ba kar wani gwamna yadda.
A ƙarshe, a yanzu kuna ganin ko a wannan gaɓar da ake ana maganar saura kwanaki, har yanzu kuna da wani mataki ko dabara da za ku yi da za ku hana zanga-zangar nan bayan matasa sun ce ba gudu ba ja da baya?
Akwai gudu mana, akwai ja da baya mana. Sun isa su tsaya in abu ya ɓaci dukansu. Duk mai wani abu ya sa datan shi na 200 ne kawai, zo na ɗakin shi ko a angonsu local champion kawai ya zo na ina maganganu kawai, ba su san hasalin abin da yake ciki ba. Suna magana wai an ba mu kuɗi. APC za ta iya cata min jirgi in tafi Port Harcourt domin in je in yi wani abu, abin da suka ba mu. Ni fa ban ce fa mutanen nan ba su ba mu, sun ba mu amma mun ci. Wannan tafiya ne, haki ne dama. In ka tara mutane ka kira su tun da gayyata ne ka sallame su. Sun mana mun dawo, amma uwa uban abin da suke so a yi ɗin kafin su mana abin da muka ce a arewa ya fi wannan. Wannan sojan ya ce mana, "Gamji, kar ku yadda, haka suka yaudare mu lokacin su Sardauna, suka ce za yi tawaye, za ma manyan lokacin su dama gwamnatin Tafawa Balewa tawaye. Aka zo aka kashe Sardauna, su suka sa mutanen su suka gugudu." So wannan abin, wannan soja yau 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 yake gama wannan magana. So matasanmu ya kamata su buɗe ido. Mu ba wai dai mun ce gwamnatin nan tana mana abin da ya dace ba, akwai inda take gyara.
Kamar Northwest Development Commission da ta kawo da North East Development Commission da me sunan shi local government autonomy. In aka fara wannan harkan local government autonomy, kansuloli, ciyamomi, talauci zai ragu mana.
Yanzu a ganin cewa ku kun ce kun ja baya kuma kun iya shawo kan wasu magoya bayan ku, kun saka sabon rana ne na yin naku ko kuma har yanzu?
Idan wannan nasu ya shuɗe, yanzu haka wannan under majalisan dattaban dattijan matasa muna program, muna kawo tsokakonmu na condition da za mu ba ma shugaban ƙasa, kuma insha Allahu zai karɓa, zai karɓa bi izinillahi. So mutane masu zage-zage, ni suna zage, na ce sun zage malamai ma, suka ce a ture malamai daga wanda suke position na Prophet Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, suka ce a ture su, balantana ni irin su.
To Gamji, muna godiya da wannan dama.
Alhamdulillah, kar wani gwamna ya yadda a mishi zanga-zanga state, duk wanne ya fito ɓarawo ne.